Idan aka ce paid, ana nufin wanda ya biya, ma'ana an biya. Asalin kalmar ita ce pay, ma'ana biya. Idan na ce maka "Pay him the money", biya shi kuɗin. To, in haka ne za ka gane bambancin wannan da wannan, ashe kawai wannan ba a yi abun ba, wannan kuma bayan an gama abun. Wataƙila yanzu kana da buƙatar ka yi tambaya a kan to ya za ka ce in kaza ne fa? Wannan ne ya kawo mu ga sabbin darussan da za mu fara yi a kan conversation class. Darussan da muke yi a baya, yanzu za mu ɗan ba ku damar yin tambayoyi ta yadda kuke so ta voice, misali ka tambaya a murya mu baka amsa, wataƙila ka ce ya zan ce kaza ko kuma me yasa aka ce kaza? Hakan zai sa mu yi muku class wadda ya zama kowa zai iya cewa wani abu a cikinta. Wannan ita ce online class wacce za ta zama live. Amma wannan karon na paid student. Mene ne paid? Ma'ana waɗanda suka biya kuɗi suka yi registration, sun riga sun biya kuɗi. So don haka class namu da za mu yi shi ne za mu yi shi na online class. Kawai ka kwatanta kawai kana cikin aji ne. To, tambayar mu a nan ita ce, wane lokaci kuka fi samun sarari? Lokutan za su fara ne daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 12n dare. A cikinsu nan wane lokaci ne kake gani ya zo daidai da lokacin da baka da ayyuka sosai da za ka iya ba mu lokacinka wanda zai kai kimanin awa ɗaya? Ma'ana aƙalla za mu samu minti 30 muna koyarwa. Sannan kada ku manta muka ce online ne, za ka iya tambaya sannan mu ma mu baka amsa nan take. So za mu yi shi ne kuma a kan English da biology, physics da chemistry haɗa da mathematics. So duk subject ɗin da kake, kawai za ka rubuta mana sunan subject ɗin ne, sai ka faɗa mana lokacin da kake da shi a misali na hutu. Za mu duba comment da suka fi yawa sai mu zaɓi lokacin da ya dace. Sannan kuma ka sani kasancewan ka yi registration, wannan zai zama misali advantage, ma'ana wani riba ne kasancewan za ka iya samun darussa daga Safe Challenge da kuma wani darussa da za mu yi maka naka, sai dai naka zai bambanta na Safe Challenge dalili da kakan iya irin communicating da mu kai tsaye ta amfani da voice. To don haka muddin ka san ka yi registration, kawai abu ɗaya za ka yi, kawai ka gaya mana wane lokaci ne ka fi samun sarari a comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Za mu yi amfani da comment ɗin sai mu tura muku timetable, daga nan za mu fara darussa ba tare da ɓata lokaci ba a sati mai zuwan nan. Kasancewan kana cikin wannan paid ɗin nan, ma'ana na biyan nan, ba wai yana nufin za ka yi watsi da na Safe Challenge ba, domin Safe Challenge yana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Don haka kawai ka ɗauki Safe Challenge ya zama maka kamar riba ne, kada ka yi watsi da shi. Domin da kamar yadda muka ce automatic muddin har muna magana da kai a WhatsApp za mu saka cikin wannan tsarin, muddin ka bi dokokinmu za ka shiga cikin Safe Challenge. To don haka ko da a ce ka yi registration, ka mai da hankali sosai ta waɗannan darussan Safe Challenge su ma. To yanzu a ƙarshe ya rage ka gaya mana ra'ayinka a comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan kada ka manta, in har kana tunanin abin da muke yana burge ka ko kuma kana jin daɗinsa, kakan iya nuna mana hakan ta hanyar yi mana liking, kai mana sharing, kai mana commenting, sannan uwa uba kai subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin gudunmawa za ka ba mu ba, wanda kai ma ba za ka gane ma har ka ba mu wani abu ba. Amma mu ta ɓangaren mu abu ne ko kuma in ce abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. Mun gode sosai, sai mun gan ku a comment section.